'Yan mata a dangare, a ran fito za ta fi? Gaskiya ne, ango ya zo ku yanzu dole a bashi ya huta da kujiba kujiba. To Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Gaskiya ne, kuma Allah ya nuna mana ranar da za a yi naku. Allah ya kai ku lafiya, Allah ya kai ku lafiya. Allahu akbar, rayuwa fa kenan. To Allah shi rufa mana asiri. Kai, wayo Allah. Allahu akbar, an tafi. Allah ya ji kan maza. Allahu akbar Haruna Uji, kan ba a yi ka ba duniya. Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Bayan ka rufe ƙofar kuma ina ka je?
Ba inda na je. Wurin zama na koma na zauna.
Malam Bala, tun da ka dawo gurinka ka zauna, akwai wani wanda ka ga ya zo ya wuce ko kuma ka ji wani motsi wanda baka yarda da shi ba?
Gaskiya babu wanda ya wuce, kuma ban ji alamun wani motsi ba. Babu wani motsi da na ji wanda zai nuna alamun rashin yarda.
Na gode Malam Bala. Za ka yi tafiya.
Na gode.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta bani dama na ƙarasa wa Nuratu tambayoyi na da na tsara.
Kotu ta baka dama.
Kin ce kin fita, gashi kuma mai gadi ya tabbatar mana da cewa bai ganki ba. Maganar wa za mu ɗauka kenan?
To, ni dai na san na fita, ko da ya gani ko bai gani ba.
Shikenan Malama Nuratu. Wane ne ya sanar da ke rasuwar Sadiya wanda har kika sanar da mahaifiyarku tun kafin shi kansa Ammar ɗin ya faɗa wa kowa? Tambayar ki nake yi kuma ke kotu take saurari.
Saboda ni ce na kashe ta.
Ke kika kashe ta?
Ƙwarai kuwa ni ce na kashe ta. Da kaina kuma da hannuna.
Ya mai shari'a, ƙarya take yi. Ta faɗi haka ne kawai don ta kare ni. Ni na kashe matata da hannuna, ƙarya kike.
Ba gaskiya ba ne ya mai shari'a. Wallahi ba gaskiya ba ne, abin da ya faɗa ba haka ba ne. Na rantse da girman Allah ne na kashe ta. Ni na kashe ta.
Ki wa kotu bayanin yadda al'amarin ya kasance.
Tun daga lokacin da na ji cewa yayi Ammar ba ni zai aura ba, na shiga cikin damuwa matuƙa. Musamman ma ranar da Sadiya ta fara kawo ziyara gidanmu. Amma na yi ƙoƙarin ɓoye halin da nake ciki saboda ba na so a gane abin da yake damuna. Nuratu! Nuratu! Lafiya? Wallahi kaina ne yake ciwo.
Ciwon kai. Allah ya sauke.
Amin, zan sha magani.
Allah ya sauke.
Tabbas na shiga damuwa don na kasa controlling ɗin kaina. Hakan ya haddasa min matsala. Na ɗauka duk wannan abubuwan da yake faruwa babu wanda ya gane halin da nake ciki. Kawai ba zato ba tsammani, Umma ta tambaye ni me yake damuna.
Nuratu, dole akwai abin da ke damunki. Amma na sani na ƙyale ki ne saboda na san akwai abin da zan fahimta a ciki. Amma hakan ya faskara, Nuratu, me ke damunki ne?
Umma, babu wani abu da yake damuna. Kawai dai.
Dole akwai abin da ke damunki, Nuratu. Kada ki fara min ƙarya wanda a baya ba kya yi. Nuratu, kar ki kasance mai ɓoye min wani abu. Ba ki da kowa da ya cancanci ya san matsalarki kuma ya miki maganinta face ni ɗin nan.
Haka ne, amma ba ni da wata damuwa. Idan kika tursasa ni, sai dai in faɗa miki ƙarya. Na gaya miki babu wani abu da yake damuna.
To shi kenan.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Bari in je in ɗaura alwala, zan yi sallah. Ba komai, kar ki damu.
Akwai abin da ke damun wannan yarinya, akwai abin da ke damun ta. Kai, dole ma tana da damuwa. Ni na san kawai Nuratu ɓoye min kike. Ba za ki gaya min ba ne, amma na san akwai damuwa. Akwai damuwa.
Kai? Yanzu kenan har an fara fahimtar damuwata? Har Umma ta gane abin da yake damuna? Tun daga wannan lokaci, na ɗaukar wa kaina alƙawarin canza duk yadda za a gane ina cikin damuwa. Duk da na san ƙarfin hali nake yi, amma na daure ta yadda ba za a taɓa gane halin da nake ciki ba. Har izuwa ranar da aka ɗaura wa Yaya Ammar aure da Sadiya. A ranar ne na ɗaukar wa kaina alƙawarin kawo ƙarshen matsalata da kaina. Duk da wani sashi na zuciyata tana hana ni aikata hakan, amma ina, na yi nisa akan cikar burina akan abin da nake so na aikata.
Ashe dama kina nan zaune cikin ɗaki.
Eh, wallahi ina nan.
Ga al'umma can da an haɗa ana ta hada-hadar zuwa ɗaukan amarya.
Kaina na ciwo, shi sa ban fita ba.
Eh, gajiya ne. Ni ma haka ne wallahi.
Bari ma mu wuce kawai.
To shi kenan. Allah ya tsare. Allah ya tsare sai kin dawo. Allah ya tsare. Allah ya dawo da ke lafiya.
Ƙwaƙwalwata ta toshe da na ga har masu siyan baki sun zo ba tare da na aikata abin da nake so na aikata ba. Tabbas haka ne, ba tare muka fita da ƙawayen Sadiya ba. Suna ƙoƙarin fita, na yi amfani da wannan damar wurin ɓoyewa a cikin labulen ɗakin. Na samu damar aikata abin da nake so na aikata ne bayan Yaya Ammar ya shiga banɗaki.
Allah ya ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haskaka ƙaddararmu mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata, mijina. Zan bauta maka duk rintsi duk wuya, ko da ta hanyar hakan zan rasa raina.
Na gode da wannan ƙudurin taki, amma yanzu abin da yake gabanmu ba shi ba ne. Abin da ya kamata mu yi yanzu shine mu je mu yi alwala, mu zo mu yi sallah raka'a biyu kacal, mu yi wa Allah godiya da wannan cika mana buri da ya yi da kuma ni'imar da ya mana ta mallakar juna a matsayin mata da miji. Don haka yanzu ki rizabin wannan speech ɗin naki, idan mun yi sallah mun gode wa Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na samu damar fita ne bayan da ya fito ya ganta. Ya buɗe ƙofar sai na bi bayansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.